Hadisi mai lamba ta 1311, hadisu Ibn Umar, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallama kale ya ce: la tatrukun nara fi buyutikum hina tanamuna. Kar ku bar wuta a gidanku in za ku kwanta bacci. Da zarar an san za a kwanta bacci, a kashe wuta. Sawa'an wutan nan ta girki ce, sawa'an wutan nan ta fitila ce, kada a kuskura a bar wuta a kashe, abu a kunne, umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala al-imam an-nawawi, Imam an-nawawi ya ce: hadha amun, wannan magana ce gamamma, tadkhulu fihi naru siraji wa ghayriha, da wutar fitila da wutar watan fitila duk ta shiga ƙarƙashin wannan umarnin. Kada ku bar wuta tana ci alhalin za ku kwanta bacci. Wutar fitila ce, wutar murhu ce, wutar kasko ce, wutar kyandil ce, kai hatta wutar maganin sauro, domin ita ma wuta ce. Ka san wutan maganin sauro bala'i nawa ta haifar? Gobara nawa ce ta kama aka rasa me ya jawo ta, amma baka san maganin sauro ne ya jawo ta ba. Har wutan maganin sauro. Yorai su kansu likitoci suna faɗa, abin da ya fi magani ba hayaƙin maganin sauro ba ne, shi hayaƙin maganin sauro yana cutarwa. Duk mutumin da yake shan maganin sauran hayaƙi baya zama lafiya. Net ya fi komai zaman lafiya a cikin harkar sauro. In feshi za a yi, a fesa a bar wajen, ko a fesa tun da rana a janye feshin ya gama abin da zai yi, ƙwarin su mutu, a buɗe ɗakin ya sha iska. Amma kawai ka zo ka ɗirka wa kanka chemical kuma ka rurrufe ƙofa kana ci, kuma ka kwanta wai kai kana korar sauro. Ko sauro yana korar ka? Da haka dai mu kula da wannan. Shari'a musulunci ta hana a kwanta bacci wuta tana ci, kuma wutan maganin sauro ma wuta ce. Da haka a addinance bata dace ba, ballantana a kiwon lafiya. Ko a kiwon lafiya bata dace ba, ballantana a addinance. Wani zai iya cewa to ai ana siyarwa. Eh, inda mutane suna samun kuɗi, me ba za su yi ba? Kuma indai zaka siya, dan me ba za su siyar ma ba? Kai fa kamata ka fara sanin amfana ka zai ko cutar da kai. In cutar da kai zai, kakka siya. In amfana ka zai, sai ka siya. Amma kai kanka baka gano ba, to su me laifin su? Baka san cikin masu sai da kaya ba akwai wanda ba baya boyewa, zai ce ka siya ko ka warke ko ka warkar da ni. Dole sai an yi ɗaya. Masu maganin gargajiya ko ya ce kana gwada magani, ni ina gwadan masara. Kaga dai ko ka warke ko na warke. Haka shi mai ciniki, in ba doka ce za ta, in gwamnati tana damuwa da sha'anin al'umma, to sai ta hana irin waɗannan abubuwa. Yanzu ka taɓa zuwa wata ƙasa banda Najeriya ka ga maganin sauro na hayaƙi? Ni dai ko ƙasashen Afirka bana ganin sa. Ƙasashen Afirka nan da muke shiga maƙotanmu, ban taɓa zuwa Nijar na ga maganin sauro na hayaƙi wallahi. Kwatano nan, na je Kwatano, na je Ghana, na je abin nan Togo, duk na yi kwanaki a waɗannan ƙasashen, amma ban ga maganin sauro na hayaƙi ba. Ban sani ba suna da shi ba su da shi, oho, amma dai mu a Najeriya muna da shi. To gaskiya ni hattara, addinin musulunci ya hana kwana da wuta. Idan zaka kunna ne tun daga farkon magariba, ɗakin ya cika da hayaƙi, daga baya a kashe ya sha iska sai a shiga a kwanta, to wannan ba matsala. Amma matsalar a musulunci kwana wuta tana ci, manzo Allah ya hana. Shine ma'anar la tatrukun nara fi buyutikum hina tanamuna. Imam an-Nawawi ya ce kuma ya ce hadha amun tadkhulu fihi naru siraji wa ghayruha. Wannan magana gamamma ce, wutar street light, waɗannan fitilun wanda galibin su ba wuta ce take ci ba, caji suka yi, yanzu ne suke ba da hasken, amma wutar an tsige musu, ba ta jikinsu yanzu. To irin waɗannan da makamantansu, fil masajid, wanda ake sawa a masallatai, wa ghairiha, da wani masallatai, fa in khifa hariqun bisababiha, in su ma ana jin tsoron za su iya kunna gobara, to dakhalat fil amri bil itfa'i. Imam an-Nawawi ya ce su ma sun shiga ƙarƙashin umarni na a kashe din. Wannan maganar da Imam an-Nawawi yake faɗar ta fa yau sama da shekara 800. Kar ka ɗauka jiya aka faɗe ta. Nawawi yau shekararsa 700 da ɗan kai da rasuwa. Kaga aƙalla yau rabansa da duniya shekara 800 yake ba da wannan labarin.
To da haka yake cewa wa in umina zalika, in ku an aminta da cewa gobara ba za ta kama ba, kama huwal ghalibu, kamar yadda a mafi yawancin lokuta irin waɗannan fitilun ba su da matsala, to fa zahiru annahu la ba'sa biha, zahirin hadisi yana nuna babu laifi in an basu, lintifa'il illa, saboda dalilin da yasa aka ce a kashe wutar dan shi ya kauce. Menene dalilin? Shine zai gaya mana, yace li annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, domin annabi sallallahu alaihi wasallama allala al'amra bil idfa'i, ya faɗi dalilin da yasa yace a rinka kashe wuta in za a kwanta bacci, bil hadisi sabiqi, cikin hadisin da ya gabata, bi annal fuwaisaqa, yace domin sau da dama bera da sauran ƙwari. Kun san mutanen da fitilunsu a ci balbal ne, da haka kwana suke suna cin wuta bal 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 haka ko? To shi kuma bera yana nan a gidajen mutane, amma baya fitowa sai ya ji shiru, alamar an yi bacci. To sannan a lokacin yake fara kara kai nasa. Wani lokaci zai zo har kanka ya maka wasa baka sani ba, saboda ka riga ka yi zurfi a bacci. Nawa ne mutumin da ya kwanta hannunsa da ɗan maiko maikon miya, ya tashi ya ga duk an gwaigwaye wani, an gwaigwaye masa kafa? To waye gwaigwaye? Bera ne, yana bin zaki zaki na magi magi, na gishiri gishiri. To bera idan ya zo yana yawace yawacensa cikin gida da daddare, wani lokaci sai ya biyo ta gefen wannan fitila. To shi kuma jikinsa gashi ne, carab sai wuta ta kama shi, da ya ji zafi kuma sai ya danna cikin kayanka, da haka sai ya je kunna maka wuta baka sani ba. Wani lokaci ita wannan fitila a ci balbal ɗin kuma a gefen ta faga mai tsirararsa, to sai ya je ya tsomo man da jelarsa, kuma ya gifta ta jikin wuta, ya ɗosano wuta, da ya ji zafi kuma ya tsake shiga ƙarƙashin gado. Shikenan sai ka ji ana gobara ta kama, batoyi ne, wani aljani wai shi batoyi a wajen bahaushe. Babban batoyin ka ɓeranka ne a gidanka.
Ƙara malada.
To da haka idan an san cewa irin wannan barazanar za ta iya faruwa, to ahir a kashe wuta. Amma idan babu barazana, to babu laifi. Yanzu gashi muna tunkarar babbar sallah ko? Mun san yana daga cikin gangancin da mata suke yi, barin wai naman kai ya kwana yana dahuwa. A ga wannan ma ganganci ne. Da an yi bacci, an yi aiki, an gaji, wai naman ganda sai a barta ta kwana tana dahuwa, wai ta yi lugob. To kaga in ta lugufe da ku zuwa lahira ta ƙone gidan, wa gari ya waya. Duk abin da zai kwana yana ci da wuta ya nuna, in an kunna wutar daga asuba zuwa magariba zai iya nuna. To dan me ba za a bari sai da rana ba? Haka mi hattara mu kiyaye, maganin kar ayi kar a soma. Kuma babban abin takaicin shine an sani cewa akwai kaddara mummuna da Allah yake jaraba mutane da ita. To amma ka sani in fa da hannunka ka jawo wa kanka bala'i, to fa ladan kaddara babu, ladan musiba ta same ka babu. Yanzu mutum idan tsautsayi ya same shi ya faɗi ya ji rauni, bayi da lada? Yana da lada. Amma idan shine ya je garin guje-gujen banza sai ya faɗi, me ladansa? Ai shi ya jawo kansa. Samari ne suka zo suna ganganci da babur, sai ɗaya ya faɗi ya kare, me ladansa? Ba lada. Zaka ga iyaye ma irin wannan, in yaro yana ƙirini ya ji ciwo, da ya zo zai kuka, ƙara masa suke da duka. To uba ma kenan, shi da ba shi ya kafa dokar cewa kar ai ba, to ina kuma ga Allah da tuntuni ya kafa doka ya ce kar ai. Da haka ya kamata mu kiyaye. To da haka manzo Allah ya faɗi dalilin da yasa ya hana mu kwana da wuta tana ci akan mu, yace saboda bera yakan kunna mana wuta ta sanadiyar wuta tana ci a gidajenmu da daddare, ya je ya dosano ya shigo cikin kaya ba mu sani ba. Da haka manzo Allah ya ce, Imam Nawawi ya ce kai fa idan tafatil illatu zalal man'u, idan an san wannan illar babu ita, to hanin ya kau. Hadisi mai lamba ta 1312, hadisu Abi Musa radiyallahu anhu, hadisin Abu Musa al-Ash'ari Abdullah ibn Qais, Allah ya kara masa yadda. Kale yace ihtaraqa baitun bil Madinati, wani gida ya kama da wuta a Madina a zamanin Annabi. Cikin dare kawai gidan ya kama da gobara. Ashe kenan gobara da ake cikin dare ba farau ba yau, tuntuna ana gobara cikin dare, kuma duk gobarar da kaga ta kama da daddare akwai abin da ya jawo ta, sawa'an ta kasuwa ce, ta gida ce, ko ma ta ina ce, akwai wani dalili da ya jawo ta. Haka abin da ya zama wajibi ga mutane, idan irin haka ya faru, to abu diddigi, a yi bincike mai zurfi, me ya jawo gobarar nan, Dan a kiyaye gaba kada abin ya sake faruwa. To da haka a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi wata mummunar gobara a Madina cikin dare. Min al-layl, cikin dare. Fa huddisa bi sha'anihim an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Sai aka zo aka bawa Annabi labarin gobara. Ai a unguwa kaza an yi wata mummunar gobara, wani gida ya cinye kurmus. Kala, sai Annabi ya ce, inna hadhihi an-nara, ku sani wannan wuta da kuke gani, inna ma hiya aduwwun lakum, maƙiyar ku ce, abokiyar gabar ku ce. Larura ce kawai take hada dan adam da me? Da wuta. Amma in babu larura ba ruwanka da wuta, ka kiyaye ta. Amma za ka ga wani saboda tsabar ganganci wuta yake ta antayawa cikinsa. Ina masu shaye-shaye, ai ta ɗirkawa ciki wuta, ai ta ƙarawa sama hazo, bai da wani amfani. Lafiyayyen hankali kaɗai ya isa ya nuna maka cewa wannan abu ba alkhairi ba ne, ballantana nassi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa idza nimtum, daga yanzu idan za ku kwanta bacci, fa atfi'uha ankum, to ku tabbatar da kun kashe wuta daga gare ku, kar ku batta tana ci. Qala Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid ya ce cikin malamai magabata, yu'khadhu min hadisi Abi Musa sababul amri. Daga wannan hadisi na Abu Musa za mu gano dalilin da yasa Annabi ya ce a rinka kashe wuta an za a yi bacci. Me dalilin? Gobarar da aka taɓa yi a Madina. Fi hadisi Jabir, kamar yadda ya zo a hadisin Jabir, Annabi ya ce a kashe wuta. To amma hadisin Jabir bai faɗi dalili ba, hadisin Abu Musa sai ya faɗi dalilin. Dalilin shine wa gobara aka taɓa yi a Madina. A hadisin Jabir Annabi ya yi umarni bi idfa'il masabihi, da kashe fitullu, wa huwa fannun hasanun gharib. To sannan qala Ibn al-Arabi, Hafiz Abubakar Ibn al-Arabi al-Maliki ya ce, ma'ana kaunin nari aduwwan lana, da Annabi ya ce wuta maƙiyan mu ce, me yake nufi da haka? Annaha tunafi abdanana, tana gamawa da gangar jikinmu. Wuta za ta ƙone ka ƙurmus, kaga ka zama kamar ba kai ba, kamar ba kai ba. Ta canja maka kamanni, ta kashe ka, ta ƙone naman jikinka, kai har ƙashin ba za ta bari ba. Wannan alama ce ta ƙiyayya. Wa amwalana, haka wuta tana tafi da dukiyarmu. Sai kai shekara 50 kana tara kuɗi, idan gobara ta faru a dare ɗaya sai ta talauta ka, sai ta mai da kai zero. To kaga wannan ƙiyayya ce. Munafatal aduwi, irin korewar da maki yake maka idan ya samu dama a kanka game da lafiyarka ko dukiyarka, to irin wannan wuta take maka. Wa in kanat lana biha manfa'a, Ibn al-Arabi ya ce duk da a wani wajen ta ne mana amfani, amma dai mu sani maƙiyan mu ce, domin ƙiyayya ta bayyana cikin ayyukanta. Lakin la yahsulu lana minha illa biwasita, sai dai ka sani ba ta yi mana amfanin sai mun yi yadda ta dace da ita. Idan kana so wuta ta yi maka amfani, to sai ka yi amfani da ita bisa ga ƙa'idojinta. Ka yi amfani da ita a murhu, ko ka yi amfani da ita a gas, ko ka yi amfani da ita a lantarki ko makamantan haka. Amma ba kawai ka dadime ta kai tsaye ba. In dai ka dadimi wuta kai tsaye, to cutar da kai za ta ba za ta yi maka amfani ba. Fa atlaqa annaha aduwwun lana, shi yasa manzon Allah ya ce ita maƙiyan mu ce, saboda me? In gaba da gaba za mu yi da ita, to ba ta raga mana. Liwujudi ma'anar adawati fiha, saboda akwai ma'ana ta adawa gare mu da ita a zahiri a tattare da ita.